شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai lokaci mai tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke ƙarƙashin cibiyar musulunci ta Abdullahi Gwandu da ke nan titin bypass da ke nan garin Gusau, inda muke gabatar muku da karatun Alkur'ani mai girma, shirin da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Rondoro a MNI ya ɗauki nauyin kawo muku, tare da Alhaji Umar Salihu Duki. Idan mai saurare bai mance ba, a jiya mun kwana aya ta 4 a cikin suratul Safat a wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da wato 11 ga watan Ramadana na hijira ta 1443. Insha Allah za mu tashi aya ta 5 a cikin wannan sura mai albarka. Malam Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah kan gabatar da fassara, yayin da majabakinsa Malam Tar Hanzu kan jabaki. Haka ma masu kallo da saurare suna iya kallon mu kai tsaye ta YouTube channel mai suna wato Almhaluk TV da kuma Facebook Live mai suna Sheikh Ahmad Ibn Umar Kano ma Abu Abdullah. Da fata Allah subhanahu wataala ya muna muwafaka, ya amfanar da mu da ababen da za mu saurara, ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما
Da taku wallahi guda ne. Kaga wai sai da anka zo an ƙara sa lam nan la wahidun, jawabul qasam kenan. Abinda a fa'ida ciki ta'zimul muqsam bihi, a girmama abinda an karantsan da shi. To rabbus samawati wal ardi shine ubangijin samai da ƙasa, wama bainahuma da abinda a tsakanin su, wa rabbul mashariqi kuma shine ubangijin makullar rana da mafaɗatta. Al mashariq wal magharibi lishamsi laha kullu yawmin mashriq wa maghrib, tana da wurin bullowa da wurin faɗuwa, mashariqun ko mashraqun. Wa mashariquha hina izin 360, 360 shine mabullatta. Haka nan magarib ko kuma mashariqul kawakib aka nihi au ɗin nan ne. Duk inda Malam Abdullahi ya ce au cikin Diya'ut Tawili rahimahullahu, to wata fasara ce, saboda ya tattaro fasarori fasarori daban-daban, kamar yadda nan mai tafsirin Safwatut Tafasir za ka ga tafsir fasarori daban-daban daban-daban, so sai ce ko kaza. To au mashariqul kawakib wa magharibiha wa huwa dalilu ala tahqiqil muqsami alayhi, shine dalili tauraru aka nihi mashariqul kawakib din, shine dalili akan tabbatar da abin da an kai rantsuwa akai, li'annahum musallimuna, dan sun miƙa sun yadda da annahu al-munfaridu bi khalqi samawati wal ardi, shine wanda ya kadaita da halittar samai da ƙasa, wa jami'il mashariq da dukkan mashariq, waqtafa bil mashariq duna magarib. Amma a wurin faɗi Allah ya yarda da mashariq, bai faɗi magarib ba, li'annahu ablagu fi ni'ima wa akmalu fil qudra, shi an mahi kai matuƙa ga ni'ima kuma shi an mahi cika ga ikon Allah. Sai Allah ya ce inna zayyana.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
Inna zayyana as-samaa ad-dunya, lalle mu mun kawace wagga sama ta kusa kusa, shi aka nihi da sama ad-dunya. Can wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha, sama ta kusa kusa. Domin abin da yasa aka ce mata sama a duniya, mu ita a kusa gare mu ta, amma ko kusan gare mu ba kusan ba ƙaramin kusa ba. An fahimta? Tahiyar da tashin da jirgin sama zai yi kafa 33,000, to inda ya ce sama ya kaso zai irin wannan tashi 33,000, 33,000, ko so dubu ya yi bai yi da kai ba. Tsakanin ƙasa da sama tahiyar shekara 500, irin wagga tahiya ta dawo. To in za a ƙirga ta da tahiyar jirgi ko tahiya ta haske ko tahiya ta mi, watan ba ƙaramar tahiya ba ce. Shi yasa ko da kumbo da aka halbawa, ai duk cikin sararin ne, sararin ne ka yi. Ku duba ko kumbo zai nisan da wanda aka halbawa zai nisan da sai ya kai ana hangen wagga duniya kamar ƙwallo shi in ya tahi. Amma duk tahiyar da jirgi zai yi sai dai ya kai can ko girgije ya rihe ba a hangen wani wuri, ya rihe ba ka hangen ƙasa ko mai, amma don ƙafa 30,000 da nawa ana hangen ƙasa, sai akwai gajimare, in akwai menene ƙura wadda ta hana. Amma sai kaga ko bisa jirgi ana hange, sai dai ba a iya tantance abubuwa saboda an yi nisa. To shi ko zai nisan da ma an wuce wannan wuri gaba ɗaya, nisan da sai dai a hango shi. Abinda za ka kwatanta kamar abin ga yana buɗe, misali ga littafin nan yana buɗe, sanda mutum ya ɗan ɗaga haka, ai yana nan da yana kallon wani wuri nashi. In ya ƙara ɗagawa, yana ƙara ɗagawa, to ai in ya ɗaga da nisa zai hango kewaye shi gaba ɗaya ko. To in ya ƙara ɗagawa sai hange shi can ɗan tsito, to ya zai ƙara ɗagawa da ma da ket bai maganin shi. Ita wagga duniyar tamu in an yi sama an yi sama, to sai ga sunan sauran duniyoyi ana gani kawake, to sai an gwada wa mutum a ce ga waccan duniya ita ce duniyar mu, ya ga ga wasu duniyoyi sun yi namu girma. Kai, Allah shine mahalicci, tabarakallahu ahsanul khaliqina. To yanzu duk abin ga ɗan adam kai hawa ga duniya ce, to ina ga waɗancan duniyoyi wasu ba ko su masu zuwa Allah bai ba su dama sun tahi wasu ba, amma sun tahi ga wasu sun sauka gare su sun gano, amma dai ba su isko wasu halitta ba, don halittar da za su isko ba su iya ganinta. Har yanzu bature ba shi da kyamarar da zai hangi mala'ika, ba mala'ika ba ma aljani ala haƙiƙatihi, ba kyamarar da za ta kamo maka aljani wanda yake, in an ka gwada wanda yake, saboda an halicce shi daga wuta shi kan shi aljani. To duk haraka ɗore-ɗorenka ta wuta ce, to shi da wuta an ka halicce shi. Don haka in za ka yi ta bibiya halitta Allah da ƙarfin iko Allah ba wa ɗaya mutum, kai ka sallama ka bauta ma Allah shi a zaman ka lahiya. Kai ɗan iriri da kai haka, wai kai ne ka ja da Allah. Allah ɗin ka ja da shi, a ce maka Allah ka ƙi, a karanta maka dokokin Allah ka ce an ƙi, to Allah duk ƙyalewa ya kai. Wani in ya so ya saukar da uba nan take, amma dai a gaya ma Allah izgilin ya hankuri. Kaga Fir'auna cewa ba rabbul alamin, abin da ya ce ma Annabi Musa, oh to kuma mi a ubangijin talikai, ice ne ko zinari ko katako wa ma. Annabi Musa ya girgizo ta magana ta yi mai nauyi, amma sai ƙyale shi ya ce a rabbus samawati wal ardi wa bainahuma, ubangijin samai da ƙasa da abin da a tsakaninsu kaza kaza, kuma rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalina. To da ya ci gaba da bashi hujja sannan ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun, manzon ga da an ka aiko muku na rantse da girma na mahaukaci ne. Kaga to Allah fa aka cewa ba rabbul alamin. An saba mai izgili yayi ma Allah izgili. In Allah ya so ya kama wani wanda an ka karanta qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran Faman ya'tikum bima'in ma'in. Allah ya kalubalanci talikai gaba ɗaya, ce to ku bani labari, ka ce masu ku bani labari, in ruwan ku ya waye gari ya kahe, wa zai iya zo maku da ruwa mai bubbuga? Wani ya miƙe ɗan izgili ya ce a dugogi da kwasuna. Sai Ubangiji ya tsoce ruwan jikin shi daɗa. To ba sai sa dugogi da kwasuna ba. Allah yanzu jikunkunan mu inda wanda muka bi ɗan ruwan sha da na wanka, Allah ya ban mu da bi ɗan ruwan jiki da aka ƙari ya zama duk kwana uku suna ƙarewa. Jama'a da tsugunna bata ƙare ba ga talaka daɗa. Mai kuɗi na iya sayan tarin ruwan ya aje, to kai talaka kana biɗa abin da ka ci, sai ka biɗi waɗanga ruwa na sha, sai ka biɗi ruwan da kullum ka ci a zo a ɗura maka, kullum a ɗura maka, duk inda zaka ka rungume su a ɗura maka. Kaga wani dole zai rasa ruwan wata rana. Haba malam, ai ja da Allah wane iyaka hauka kenan. Kai malam kama kanka. To Allah yake cewa zayyana sama'a duniya, mun kawace wa ga sama ta kusa kusa bizinatinil kawakibe, da kawan nan ta tauraru. Bizinati, kaga ga wannan qira'a kenan ne, bizinatil kawakib ai bi dawiha, haskenta, ko kuma a'a biha. Wal ilafatu lil bayani wa hiya min idafati al masdar ila al maf'ul bihi, bi an zana Allahu al kawakiba wa hassanaha. Allah ya kawace tauraru ya kyautata ta, fa zayyanatis sama'u bi husniha, sai ita sama tayi kwalliya da kyawun taurarun. An fahimta? Ai taurarun su wasu abu ne su ba masu yawo, kuma ai tauraron ba ɗaya suke da ita sama ba ko? Yawwa. Au ilal fa'il, ko kuma an danganta shi bi zinatin alkawakib, an danganta shi zuwa ga fa'ili bi an zanatil kawakib samaa, taurarun na yi sama kwalliya. Shi yasa ya ce da Hamza da Hafsu sun karanta su yi tanwi bi zinatin, su yi tanwini ga zinatin bi tanwini, sannan alkawakibi ay jarra ga zinatin alkawakibi, ala annahu adafu bayani, cewa adafin bayani ne, au badalu wa zinatu ala hadha ismu ma yuzanu bihi, suna ne na abin da aka kwalliya da shi. Au ju'ilatil kawakibu nafsu zina mubalaga, ko kuma an sanya tauraron su ne a kwalliyar mubalaga saboda kai matuka. Wa Abubakar bit tanwini wa nasbi kawakiba. Abubakar shi ya karanta da tanwini zinatin, to amma da nasbi kawakiba ala annaha maf'ulul masdari. Wani Abubakar ne wannan qura'u cikin mutawatira ce bi zinatin alkawakiba. Eh, muna tambaye qura'u, shi ya karanta watan da yin nasba ga alkawakiba ala annaha maf'ulul masdari, aw ala anna zina ismun wal kawakibu badalun, kuma shi yasa watan ya samu wasali sama alal mawdi'i, aw nusiba bi ani, kuma ko kuma ga qira'a Abubakar, inna zayyana samaa ad-dunya bi zinatin, to alkawakiba a ani annan. Kun ji wannan kuma larabci, bi zinatin alkawakiba, bisa ga ita wannan qira'a ta Abubakar. Amma wala lazama an takuna as-samaa ad-dunya mahallal kawakibi, amma bai lizimta ba a ce ita sama duniya ta zama wurin tauraru, a'a, li adami tawaqqufu zina ala zalika. Sai Allah ya ce wa hibzan, da kuma tsari a dafi ga wancan mahalli ko kuma ga masdari wanda an muqaddar, min kulli shaydanin, daga kowane irin shaydani marijin tsagera, atin kharijin an da'a, tsagera mai tawa ya hita daga da'a, to an sa mashi tauraru waɗanda za a tsare, sai a jehe shi da taurari da tauraro. Ko cikin wace halitta, musamman mutane da aljannu, to akwai tsagero wanda shi zai ce sai ya kutsa. Kana ganin ko wuri ne an ka zo yanzu an ka ce kowa ya tsaya nan, wani sai ya tsallaka, sai ya kutsa. To shi wanda ya kutsa ga wanda ka kutsawa, to maganin shi a yi maganin shi, a kama shi ko a bi.
To waɗannan aljannu shayaɗinul jinni da ba su tsayawa wurin da an ka aje su, sai su tsallaka. To shikenan sai a je a jefa musu wannan lulayi din na tauraru da aka gani min kulli shaytanin maridin. Sai Allah ya ce la yasma'una.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
La yasma'una ga qira'a, ga wannan qira'a ta farko la yasma'una bi sukuni sin lil jumhur, qira'at jumhuri la yasma'una ba su saurare, amma Hamza da Kasa'i da Hamsu bi tashdidil mim wanda anka karanta nan la yasma'una, asaluhu yatasamma'una. To ina tadin udgimatit ta'u fi sin, an je an shigar da ita cikin sin, ai shayadinu musta'anifun wa sama'uhum huwa fi ma'anal mahfuzi anhu aw sifatu, ko kuma a'a aw sifatu kulli shaydanin ala ma'ana la yumkinuna min as-sama'i ma'al isga, ba su iya saurare tare da karkata ilal mala'il a'la, ga waccan jama'a madaukakiya mala'iku da a cikin sama. Wa adda as-sama'a bi ila, yayi ta'addiyar sama'a da ila, domin kun ga la yasma'una, ai maimako a ce la yasma'una al-mala'ul a'la, mala'il a'la, to sai an kai ta'addi da ila. An riga an san ga larabci an kai ta'addi da ila, to litalamunihi ma'anar isga, saboda ya ƙunshi ma'anar isga'i din. An ce ma mala'ikun sama duniya fa ma fawqaha bil mala'il a'la, an ce masu jama'a madaukakiya, li'anna kullam minhum a'la, kowane shi an mahi ɗaukaka bil ilafati ilal mala'il ardina, in an raba zuwa ga jama'a ta ƙasa allazi huwa asfal muni a ƙasa. Amma cikin zaɓin Allah da baiwar shi ya zaɓi wanda a ƙasa, wanda an ka tsirar daga ƙasa, wanda an ka haifa a bisa bayan ƙasa, ya zama shugaban annabawa da mala'iku, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugaba. Kaga Allah shi kayin abin shi. Ka duba su ko mala'iku suna can, diba shugaban mala'iku Jibrilu din, diba Mikalu, diba Israfil, amma duka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine sayyidu khalqillahi alal idlaqi, shi ya shugaban halitta Allah alal idlaqi. Wai don ya yi raddi ga wata ƙungiya daga cikin da suka ce a'a Jibrilu ya yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma kowannen ƙungiyar sun yarda da Annabi ya yi kowa cikin annabawa da manzanni, amma wai sai suka ce Jibrilu a sama da shi. To Ahlus sunna wal jama'a suka mayar musu da martani cewa ba haka yake ba sam. Jibrilu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine shugaban halitta Allah baki ɗaya. Allahu akbar. To shine yake cewa shine addalilin da anka ce masu mala'ul a'la, saboda su saman musu su suna can, mala'ikun da sama ta ɗaya da sama ta biyu ta uku ta huɗu har ta bakwai. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama duk ya ratsa can ne, shi ya tafi. Shi kam ya tahi ila mustawan ma hallahu basharun qaddu. Tun ba a yi jirgin saman ba, ba a yi kumbo ba, khairul bariya alaihi salatu wassalamu to ya tahi wurin da wani ɗan adam bai taɓa zuwa ba. To kuma magana ka ce mi ya hau wannan kuma saurara wa mutane bala. Aljani wanga da aljani yanzu fara karatunmu nan, aljani ya isa ya tahi Makka ya dawo, haka ka tsaya haka tafi. Aljani wanga ku dube da aljani yaka tahiya yanzu yanzu ya ci. Kuma ku diba talawuni, karanta littafin Gara'ibul Jindigo, mamake mamaken aljannu. Shi wannan littafi sai ka karanta shi ka ganin mamake mamaken aljannu. To aljani ɗaya a bashi wa dama wanda ba mutum ba. Ba na taɓa faɗin da sahe wani bawan Allah ya na hito sai ce malam koda ko wurinka na yi in yi wata fatawa, in ba damuwa to ka shiga mota ta sai mu yi fatawa kayan mu kawo gida. Ni ce shi kenan, sai ni ce a wuce ke da mota ta, sai ni shiga mota shi. Ya ce mini malam Allah ya haɗa ni da mutanen nan na ɓoye. Ya ce to tambayar da nika so in yi, mafi yawa sai su ɗauke ni zuwa harami kuma in yau sallah. Ya ce yanzu yau kaga da sahen ga yau sun ɗauke ni, yau liman wane na yi sallah. To wai wannan sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ina magana buɗe baki in ba shi amsa, sai na ga yayi wata irin waiwaya. Ga mu kuma mun taso matiti da kwalbati, hankali na ya fara tashi da waiwayar da yayi. Ko da ya waiwaya shi kenan ne sai ce to gashi nan ma cikin mota. Ni kawai sai na hau ayatul kursi. Wallahi bai koma magana ba. Ya kawo ni ƙofa gida ya ajiye ta, shikenan. Mai ɗauka shi to gashi nan mala cikin mota shikenan. Ni ba magana ba shi amsa, shi kuma bai koma magana da ni ba, shikenan. To haka ta daura na aljanna. Ba ganin wanda bai sani ba, don akwai wani wanda shi saboda ya cika da boko ya ce duk ƙarya ce da iskanci har ka aljannu da aka waɗi. Wallahi ran da Allah ya jarauci bawan Allah nan ne sai diyar shi isjinnu sun ka sabkan mata. To mutumin ga ya zo an ka zo ta ce a babu Hausa ba English, ba Hausa ba English, Faransanci ita Faransa ba Faransa ce aljanar da a ciki. Ta dinga zazzaga Faransanci, shi ko bai san ta san komi ba na Faransanci. Ya ga ɗiya ce na ta zuba da halshenta ana ta Faransanci, shi ma bai iya Faransanci ba sai ya buga ma wani, shi ya zo ya ta magana da ita. Ya ce to na saki har ka waɗanga mutane waga halitta shi kenan ne. Sai ka karanta gara'ibul jinni. To Allah ka bari aljani yanzu a ɗauki aljani ya taimaka yanzu ya dawo tahiyar da aljani kai shi yasa shi aljani ba ya da buƙata abin hawa ai 2 million ina ai ba da buƙata abin hawa. Ko dai abin da alkur'ani ka gwada mana, aljani wanga ya hau wanga, wannan ya hau wanga, wannan ya hau wanga, wannan ya hau wanga, su wuce kafa dubbai dubbai sai sun ta sama sama waccan da muka waɗi, sannan a sa lulaye a jehe su. Kai diba wannan ƙarfin wannan halitta, wanga ya hau wanga, wanga ya hau wanga, biyar suna saurare. Wanda na Allah ka cewa la yasammauna ila al-mala'il a'la, ba su koma saurare sai da an ka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba sun waɗi ba cikin suratul jinni, wa inna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i. Da mu muna zazzannawa can sama, mu hau junan mu sai mun kai waccan sama, mu tsaya wani wuri muna sato maganan mala'iku. Amma faman yastami il'ana yajid lahu shihaban rasada. Tun aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yau duk wanda ya saurara sai a jeho shi lulaye. To wanga lulayen Allah ka wadi, wanga tauraro ne. To kana mamakin Allah ya ɗauki annabi shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Makka cikin minti 30 daga Makka a kai shi Baitul Maqdis, danna a ɗauke shi har sama duniya, a kwankwasa ƙofa, wane ne? A Jibrilu ne. Wa tare da kai? Muhammadu ne. An aiko masha manzo ne, i manzo ne, maraba da shi. Da can kuma tsakanin sama ta ɗaya zuwa ta biyu irin wanga nisa a can ne, ta uku haka har zuwa sama ta bakwai. Alkur'ani ka ingantaccen sunna ka tabbatar da haka. To amma wai wani malami da ka ƙaryata mi'rajin sai ce to ka tai ka tambayi, ka san yau mutum ya ga dama ya zo da ɓannata sai ya ɗauki su Buhari da Muslim ya ƙaryata su. Irin abin da ya hito daga Kano ko kawai sai mutum ya ce Buhari da Muslim ƙarya suka yi, saboda yana so ya rushe addini. Sai ce ka je ka ce su tambaya, to wat kira jirgin da annabi ya hawo mai kira lamba ta nawa? Sannan wani airport jirgin ya sauka, menene kaza, menene kaza, menene kaza. Wai mallami ne kan faɗin waɗanda kalmomi don ya rushe mai irajin ba a yi haka da annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda bai ga abin da aka mi za a hawa ta yi. Kai ji wannan magana Allah. Allah ya ka ba wasu dama, aljanni Allah ya ba shi wata dama. Kai haka ka magana ga hiyayyen halitta Allah.
Kamar mutum bai san ƙudurar Allah ba kenan. Kuma Allah da inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, shi zaka ce ma haka? To jirgi kwana nawa za a yi, wata nawa za a yi a kai a kera jirgi guda? Kumbo wata nawa za a yi ana kera shi? To shi ko Allah nashi in yayi ne abu an yaqula lahu kun, sai ya zama kun. Jama'a, kaga bai kamata ba irin ko da ma al'amura ne na saba ma tafarki da kauce ma abin da magabata suke, to sai a zo a ƙaryata wasu hadisa annabi sallallahu alaihi wasallama, a ƙaryata waɗanda suka ruwaito. To ita wannan da'awa ta ba Isra'i da ba Mi'raji ba a yi ba, ba Isra'i ta ɗallafa, ita yanzu ta ɗallafa cewa annabi Isa alaihi salatu wasallam bai sama. In annabi Isa na sama, waiwa ka kai mashi salad da shinkawa? To wani ya mai mashi da amsa ya ce, kai sadda kana cikin cikin mahaifiyarka, wa ka kai maka abinci can da kana cikin cikin mahaifiyarka? Ka gani? Wa yuqzafuna min kulli janibin, shine ko za a jehe su daga kowane irin sashe da lulaye daga cikin sasannin sama, iza aradu su'uda, in sun yi nihin hawa. Duhuran masdari ne na daharahu, kora, wato kora. Larabci shi adda wani abu, in ka zo kawai ka ce kora, ya zama masdari, ba ya kora ba, ba an kora ba, ba a kora ka ce ba, kora, kaga masdari kenan ne. To duk inda kaga masdari yana da aiki can, ai daradahu wa abadahu duhuran, ya kore shi kora, ya zama maf'uli lahu ko kuma masdari. Yuqzafuna ka qa'attu julusan ne. In an ce qa'adtu julusan, menene kenan ne? Ba ce qa'adtu qu'udan, ai masdari lafazi da ma'anawi. To mala ya ce au halun, ko kuma mu aje wancan larabci duhuran. Wasu malaman nahwu suka ce ai hali ne. In ko hali ne, madahuri na abin kora shikenan ne, wata alhali. Kun ga ai hali zai zo kaman masdari, shi hali kaman masdari yake. Wata abin nan ne, ja'a zaidun dahikan, ai halin da ya zo kenan dahikan, ka gani yadhaku kenan ne. Walahum azabun wasibun, suna da azaba dawwamamma. Ina an ka ɗauko larabcin wasibun, ai da'imun min wasabal amru, ka gani wasaba wasibun, an fahimta wasibu wasibun. Wani ya ce a sai dai sunan da ya kaso a sa maɗa ne wasibu. Ce to wasibu in dai da larabci wasibun dawwamamma abu shi aka nihi. To mi kaka nihi da wasibu? Kuma akwai wasibu na marar lahiya wanda lahiya bata isa ba. To mi kaka nihi da? Ba da ka ɗauko kalmar larabci ka ba ka ce a yafa ma ɗanka ko ɗiyarka. A'a, ka binciki ma'anar kalmar ɗin. Lalle suna akwai mai asali, akwai mai tarihi, akwai sunan ko wani sunan wata kalma ka ce wannan ya halatta, in dai ba wanda, amma dai wanda an ka hiso to irin waɗancan ne ka yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallama bayan manzanci. Kaga a cikin ɗan shi na ƙarshe duniya wanda an ka haifan mashi, wanda an ka haifa cikin musulunci, don duk ɗiyan shi ba cikin musulunci an ka haife su ba, ka yi a bashi manzanci. To sai aka yi wannan wanda Mariya ta yi, yanzu ana ta jira ran na aji da ɗami annabi zai naɗa mashi suna, sai ce na naɗa mashi sunan ubana Ibrahim. Kaga Ibrahim shi kenan. To ko dai ka ɗauko sunan annabawa ko bayan Allah na gargari, to ko ma sunaye ko sunan dabba ko sunan me, duk ana yi, amma ka ɗauko suna mai ma'ana ba da ji ba. Akwai wanda sai da an ka zo ce a ce ma ɗiya huɗa matu, ce mallan wuta ce, wuta ce ta Allah, huɗa ma wuta ce mai har haɗiya tana lallan kwacewa tana mi huɗa matu. Ba haka nan kawai shi ke da ko ka ce ba yarinya alƙari'a. Akwai wata sai ran ɗaura aure an ka ce miya suna amarya, an ka ce alƙari'a, alƙiyama mai ƙwanƙwasa. To kuma ai da yawa wasu sunaye annabi ya canza su sallallahu alaihi wasallam. Taskiya ɗaya in akwai ga suna annabi bai so. Tsalkakewa, akwai tsalkake kai. Ya auri wata ya ce mi a sunanki, ta ce Barratu. Sai ce a Juwairiya. Domin abin da a fasara Barratu ta kirki. To inda ba ya zo baka bar suna annabi, kaga in ka saba ɗanka Salihu, wannan suna annabin Allah ne. Wannan shi kaga ba wani abu, babu taskiya ce. Salihu. To amma kaga Barratu ya canza ya ce bata yi ba, wannan ne Barratu ta kirki bata yi ba. Shi yasa cikin Ihya Sunna Shehu Usmanu rahimahullahu ya soki wasu sunaye masu taskiya da tsalkakewa da ji da kai da alfahari. To wasibun nan ko dai dawwaman azaba ko kuma rashin lahiya. To ya dace ka sa ma wasibu? An bayyana. To sai in wasibu suna mai irin wannan, ba iyaka ka ce kana son sunan da babu irin shi ba, akar makallahu koma cikin Asadul Gaba. Duk ka ɗauko littafin Asadul Gaba ko kuma Al'isaba, yau sai a kawo maka sahabin da baka taba jin shi ba. Shikenan. Gashi sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi bai canza sunan nashi ba, kuma baka taba jin shi ba. Ga sahabbai nan sun yi abin a zo a gani, wasu ba a san su ba, wasu duk ba a sa sunayen su ba. Kuma shi Malam Ibn al-Asir mai Asadul Gaba harafi harafi ya bi. Farko ma sai ka ce wani ɓangare haka so, in ka ce a suna mai da'un kaka so, to sai ya ɗauko maka ga sunan su Dalhatu, Dulaibu, Dalibu, duk kaza kaza, Duwailibu, mai ɗaya ne, duk sunan da akwai sahabi haka nan sai ya kawo maka. Daga ba shi ganin an huta. In bakon sunan ma kaka so, in na mata ne shi ma kadiba juz'in da duk mata ne, sunayen mata ga sunan waɗanda suke tabbatattu in tarihi kaka so ka bi a wurin suna. Amma kamar yadda muka ce, in ka ce wani ganye ka gani ya baka shawa, sai ka tambayi masana ganye sun ka ce sunan shi kaza, sai ka ce to ina haye da zan samu shi, shi kenan. In ka samu shi nan halal ne ba, sai dai har abada ba a tarihi ya ji tarihin sunan shi misali. Shi dan naka ko ba ran da za a tarihi, don tarihin zai koma ga ganye. Shi yasa su sahabbai Allah ya yarda da su ba su zaɓi waɗannan sunaye ba, ko ya halatta ba su zaɓe su ba. Dukkan sahabbai da 'ya'yansu sai ka isko su dai sun zaɓi suna na larabci ko sunan magabata. Da musulunci ya zo sai su bar sunan larabci su zo da magabata. In ka sa Ishaqa, kaga ba sunan larabci ba ne, Ishaqa, Ismail, amma sunan annabawa ne. To gashi nan ne ya ce illa man khadifal khadafata.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Illa man khadifal khadafata, sai wanda yayi fisga fisga, ai almarra istisna'u min wa la yasma'una ko la yasma'una, kuma wa min badali minhu wal khadafu al ikhtilas, mutum shi ko ya fisga, wal muradu ikhtilasu kalamul mala'ika, sai aljanin da ya shibto ya sato maganganun mala'iku musaraka a matsayin sata, sai ya zo ya kawo mabokaye, sai boka ya faɗi magana kuma ta tabbata. To daga irin wannan ne abin da shi an ka sato ɗin, ya an kai irin wannan sata ɗin, nan ne bokaye suka saurare. In suka yi saurare, Annabi musallallahu alaihi wasallam ya ce in boka ya ji maganar ta mala'iku, don duk abin da mala'iku suka magana wanda za a yi ne an sanar da su can. To sai su zo su sanar da bokaye, su bokaye in bokaye wata ya ɗauko gaskiya guda sai haɗa da ƙarya 100, kuma saboda gaskiya abin nan guda da ya dace sai duk a cika, ai wannan ya sani, ai bokan nan da an tayi wurin shi. Shi yasa hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man takahana, kai duk wanda ya harka bokanci bai tare da mu. In kana son baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka shiga harkar bokanci. Shi kuma mai zuwa ga bokan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya je wurin boka namiji ko mace, fasaddaqahu, kuma ya gazganta bokan abin da ya faɗi ya gazganta shi, to ba a karɓar mashi sallar kwana 40. Kwana 40. Ba a ce sai ya sake sallah ba, amma sallar shi ba cikakka ba ce. To wata riwaya ma ya yi haɗari, subhanallah, wanda ya je ga boka ko arraf mai duba ya faɗa maka gaibi. Duk wanda ka tai kace malam aure ne zan yi kaza kaza, sai ce to tsaya mu zana mu gani. An ɓaci abu ya lalace.
Arraf, bari mu duba ma mu gani. Ko munajjama mai aiki da tauraro, shi boka aljannu ka gaya mashi. Shi yasa abin da boka ka rinja in za a zo wurin shi, wani shedani aljani yana iya iskowa ya jefa cikin kunnan bokan ko kunnan wani yaron boka cewa ga wani nan ta yi buƙata iri kaza gare shi. Kuma shi kenan da an yi so guda a ce kai ai wannan ya san komi, a wannan bokanya ta san komi. An yi wata bokanya wadda ta ruɗi mutane, duk ka zo ta faɗi innaka da babanka da komi. To sai wani malami ya ga za ta rinjaye mutane, domin har sun dakatar da na'ibin garinsu, don na'ibi wata matsala ce, sai bi ƙarƙashin ƙasa, a uzubillahi, na'ibi ya bi ƙarƙashin ƙasa ya tai. Mutanen gari sun gajiya suka ce a ba musu bokaye mana na'ibi, ya zuwa ga bokaye ya yi mana na'ibanci. To sai an ka ce ana gardama da wani malami ya ce bokanci ne kawai, ce malam wannan al'amarin ta ikon Allah ne, kai ma yanzu in ka tafi za ta faɗa maka komi. Ya ce ku tashi mu tafi. Kai Allahu akbar, Allah ya taimaki wannan ɗalibin ilimi. Kawai shi dai da ya ce a tashi a tahi, su sun rantse da Allah in ya tahi sai ta faɗi komi ɓoyayyen abin shi, shi kuma ya ce ƙarya ne. To kuma za a tahi wurinta. Shi dai ya dogara ga Allah, ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah na hita don da'awa da kare addininka. Shikenan ana ta shiga, duk wanda ya shiga kai ne wani dan wance, ta faɗi sunan mahaifiyarka da kakanka da kakanka da babanka da ɗiyanka da matanka. To sai ga mallam, kai ne Abubakar? Ya ce a'a, Muhammadu. Babanka shine Musa? Ce a'a, Ibrahim a sunan baba. Mahaifiyarka ita ce Hawa? Ce a'a, Maryam a sunan mahaifiyata. Matakka da wance da wance? Ce ba haka nan ba ne. Sai ta ce ku hita da shi. Ta ce wancan shedani ne, shi shedani ne. To kaga ta kasa. Duk yadda da aka yi ne shikenan, da duba da mi, duk yadda ce da aka yi. To mana ataka hina, wanda duk ya zo ga boka au arrafan ko mai faɗin gaibi ta hanyar duba, to ya kafirce ma abin da Allah ya sauka ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a bar mu ƙara faɗi ƙara da dan ya zan yanka hanzari tsakaninmu da Allah da ku. Ko istihara wagga ba a ce a yi maka istihara ba, gobe ka dawo a gaya maka sakamako, la. Ita istihara ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ga zuciyarka Allah ka rilwanta abin. Istiharar da aka mafalki makaruhi ce, akwai wadda ma haramun ce, a ce dole. To bare istiharar da shi wanda zai maka yayi maka shi zada ce ai auren nan bai yawa. Yanzu akwai auren da yana nan an yi sun haihu, abin da mai istiharar nan ya je, malamin nan ya zo ce kai yarinyar nan batta na yi istihara, lalle babu aure tsakaninku. Ya ce inna lillahi, ina son ta. Ya ce ina, ya ce shi ina tambaye ka, ana haɗa ruwa da wuta cikin ƙwariya guda? Ya ce a. Ya ce wallahi tallahi ba ka aurenta. Ko insha Allah bai ce ba. Kai to nan ne ya ce shi wani ce kai gaskiya ba ni bari, wallahi an yi auren yanzu har sun haihu. To shi wancan da ɗauki an kai wurin diba ce bai dibo da kyau ba ko bai menene ba da sauransu, shi kenan bai an kai, kuma ya sha rantsuwa, to kuma an yi aure kuma an haihu kuma suna nan zanne ba adadi ba, shi kenan ne sai ka tabbata daga ran nan ya ce kai ya tarkata wannan harka ya aje. Ashe kai abin da fa malam cewa binciken gaibi ku bashi, ku bar binciken gaibi. Su ko mutane yau in dai ba an gaya masu gaibi ba to malantaka bata cika ba. Shi yasa ma kirari za a ce wai kirarin da aka yi ma wai malami in ya isa malam ko wani dodo. A'a, ku diba wannan irin kalma, malam ko wani dodo, to ya isa kenan ne. Haba ina ya ce to wa yuqzafuna min kulli janibin duhuran wa lahum azabun wasibun illa man khadifa al-khadafata fa atba'ahu shahabun saqibun. Lokaci yayi. To alhamdulillah, abin da mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da mun kai Allah ya hi mana. Allah ka karɓar mana azumin mu da ibadodin mu, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za ka gafarta ma A wannan wata mai albarka. Na'am.
Amin. Allah ya saka da alhairi. Akwai saƙonni yau muna 11 ga watan tara, watan musulunci na shekarar musulunci ta 1443, daidai da 12 ga watan huɗu shekara ta dubu wato ta daidai da 12 ga watan huɗu shekara ta 2022. Alhaji Yusuf Kagara ya aiko da naira 2,000 na neman addu'a ga ɗan uwan shi Alhaji Murtala Adam Jangebe. An aiko da naira 20 neman addu'a. Wani bawan Allah daga Rawaya ya aiko da naira 500 neman addu'a ga mahaifansa da shi kansa. An aiko da naira 20 neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da naira 200 neman addu'a ta hannun Bashir Kanoma. Daga makarantar Gamman Girls Arabic Secondary School, wata mata ta aiko da naira 500 neman addu'a ga wato ga iyayenta da kuma mahaifinta da neman addu'a Allah shirya mata ɗayanta.
Na'am.
An aiko da Alkur'ani mai girma daga Mafara ta hannun Mara Yakubu Yahaya Talatan wato Talatan Mafara. Wasu bayan Allah sun aiko da tana neman addu'a ta aiko. Wasu bayan Allah sun aiko da naira 200 neman addu'a. Wani bayan Allah ya aiko da Alkur'ani mai girma wakafi ga mahaifi ne ta hannun Malam Suleiman.
Na'am.
An aiko da naira 200 neman addu'a. Wata tsohuwa ta aiko da naira 400 Allah shirya mata ɗiyanta da jikokinta.
Na'am.
Haka ma wani bawan Allah yana neman addu'a Allah subhanahu wataala ya rufa mashi asiri duniya da lahira.
Amin. So muna roƙo ga Allah waɗannan bayi naka waɗanda suka nemi addu'o'i da waɗanda suka nemi a yi ma wasu addu'o'i, to muna roƙo ga Allah ya biya buƙata, waɗanda duk a cikin wani hali Allah ba su kuɓuta, waɗanda suka gabatar da waƙafi ga iyaye da magabata Allah ya karɓar musu. Akwai wani wanda ya nemi a yi addu'a ga iyalan dakataccen emiya na ɗan sadau cewa ba ta da lahiya, mai ɗakin shi ba ta da lafiya, da kuma yaron gidan shi, to Allah ka ba su lafiya.
A lokacin da malam na gudanar tafsir, sallar da aka yi magana, shi Allah gafarta malam, sallar nan ta yi ko kuwa?
Wace sallah kenan?
A cikin bayanin ka da ya
Yawwa, sallar ba ta yi ba, saboda kai dai nan ba can ka tahi ba, an fahimta, kuma ba lokacin mu guda ba. Kamar yadda yanzu bi ittifaqin malamai, in ka bi rediyo kai sallar magariba a Saudiya kai ba ta yi ba don lokacin ka bai ba, tunda yanzu su kaga ai magariba ta yi yanzu. In an ƙara gaba su wasu ma sun gama isha'i can, an ƙara gaba. In an ka ƙara yi gabas can, wasu yanzu ma suna can sun gama tarawihi. Haka dudu haka ga kai mamaki ga lokutan sallah, ka ji an ce mutanen gari kaza. Ai yanzu munan da Kano akwai bambancin minti 8 zuwa 9. Kafin akwai Kano kamar irin Huntuwa zaka samu minti 3 tsakaninmu da su. In an ka ƙara gaba can ne zaka ga an samu bambanci. To in an ita Kano, in an kai gabas aka yi wajejen Gombe, zaka samu tsakani akwai mintota. In an ka je Maiduguri, lunki biyu tsakaninmu da su. To mu ma haka nan yamma, tun daga inda minti 1 tsakaninmu wannan ba aka la'akari da shi, haka akai minti 3, kamar irin nan inda zaka ga gwargwado kiyasi an ka gano kamar minti 3 a ce mutanen da an yamma mu gare mu. To an kai ta tahiya, akwai mutanen da tsakaninmu da su minti 10. To in ma an kai ta tahiya yanzu wasu ba su yi sallah azhar ba, in an kai yamma gaba ɗai an ka tsallaka ruwa, wasu ba su yi azhar ba yanzu. To haka, amma nan haka gabas da shi wannan mafi yawa yanzu sai ka isko da mu da Abuja tseriyar kaɗan ce, ba kamar Kano ba, saboda ita Abuja nan take gare mu. Yanzu nan kaga da mu da Maradi da sauransu duk kusan tauƙitin mu kusan guda ne. Amma kuma in ka sullata aka yi can arewa mai nisa, in an kai Algeria zuwa su Tunisia, to kuma su sun ɗan gangara, to sai mun yi sallah sannan suka yi. To an kai ta tahiya, to haka shi tsarin tahiya rana yake. Wani sai aza abin son zuciya ne, an ce wai can su ƙara minti 3 can kaza, to ya an kai an ka gano haka nan. Aka da makallahu ilimi ne.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ƙara wa malam lafiya da imani mai albarka. Amin. Ya ce malam ya kasance kimanin shekara 10 ta wuce dukkanin idan zai yi arwala shuɗi biyu yake yi, shi menene hukuncin hanyar haka?
Tayi babul wulu'i marratan, babul wulu'i marratayn. Gashi nan cikin Buhari, babu ko shuɗi guda guda yake, amma in ya gami. Har akwai ruwa shuɗi guda guda, amma illa li alimin, wanda an ce sai fa in mallan ne. Dan wani yana iya cewa wankewa guda ga huska ya zo ya goga bai game huskar ba, hannuwan ga bai tsaya yayi ba. Shi yasa mai Manzumatul Ibn Rushd ne ko wace, bai halatta ba takaitawa ga guda sai mallami, saboda shi mallan ya san hukuncin arwalla in kabban lum'a da gangan. To amma wanda ba mallam ba shi bai san haka nan ba. To da yawa ana samun bambanci wasu wurare, bambancin mallan da wanda ba mallan ba. Yanzu cewa an kai in mallan ya ba mallan mai kulawa, in ya tuɓe wando ya baka ka sa ka ce Allahu akbar kai sallah, amma sai an ka ce bi khilafil jahili, shi jahili a'a, saboda shi mallan ya san hadarin hitsari, wanda ba mallan ba bai san hadarin hitsari ba, yana iya zuwa hitsarin nan ya zuba. To irin waɗannan wurare su ne adda bambanci da wurin in za a yi sallar jana'iza. Idan an kawo gawa 10 za a yi musu jana'iza, to tambaya za a yi wa an mallam ciki, to a kawo shi kusa ga liman, sannan wahi ayyuhum aksaru akhdhan lil qur'ani. Kai ku duba sahabbai hodanga da sun shahada duk shahidai, amma annabi da zai zo sai ce a kabari ma sai ce waye hisu alqur'ani, to ku kai shi can wurin sawa makabarta. In za a kai kabari guda mutum 10, to wanda ya hi daraja ta ilimi sai a mai da shi gaba, to mai bi mashi mai bi mashi, sai a ce to wa a ƙasa ga karatu cikin su, to kila wani dai ba mu san kila ko hizb guda ba a san ya hada ba, sai a kawo shi a ƙarshe. Shi kenan haka shari'a ta ce. Sai dai malamai suka ce sai inda shugaba ciki, shi shugaba saboda matsayin shugabanci a bar a kararraba a sa shi gaba din shi saboda shugabanci. Misali shugaba ne tare da mutum 9, to albarkar shugabanci din a kai shi can gaba, sannan sai a dawo malam bayan shi da sauransu. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce assalamu alaikum malami, ne hukuncin mutum da ya ba kyauta kuma ka san ba halalarsa bace? Tambayar sa ta biyu yake cewa ya ake wato azumi, ya ake ciyarwa ta kafara azumi?
Wanda ya baka kyauta ka san ba halaliyar shi bace, kwaso abin nan yayi, wallahi bai halatta ka ansa ba. In ka san ɗebo abin nan yayi, ba mata shi ba da ka ciyarwa ba, to in ta sani ce a'a mai gida, cikin nasiha da hikima, ta san kayan nan ba shi ya sayo shi ba, ma'aikatar shi ya ɗebo kayan nan, sai zo yana rabo. Ka san iyakar sababi da ƙaryan hali kenan ne, ka yau cin amana ka sato abin mutane a aje ka ɗiba kuma ka je kana rabo, kuma kana raba ma mutane. Kaga wannan iyakar abin nan kenan. To kai in ka sani ba ka karɓa, wannan kenan. Yace kafara
Ya ake ciyarwa ta kafara?
Ciyarwa ta kafara in ta azumi ce, ta kafara azumi, a ciyar da mutum da abin nan rabin sa'i. Shi wani lokaci zaka ga an bambanta tsakanin mudu, akwai inda za a cewa ga kafara ana ciyarwa mudu, to amma ita ta azumi, id'am na azumi, to ana nihin a ba mutum abin da zai kosar da shi gaba ɗaya. Wasu ma malamai sun ce dole ya zama sahe da marece, abin da zai ishi shi sahe da marece. Ana iya yin abincin wanda ka isa, ko da ciyarwa guda ce, to ana iya in kuma irin waɗanga abinci namu ne da sauransu a auna rabin tiya rabin tiya, amma dai wani abu mudu bai isa, wani lokaci gero mudu bai isa, mudun gero ga rantsuwa ko ga azumi ga wani lokaci. To ana la'akari da kima abin nan tun da ciyarwa an ka ce, to a ba mutum abin da zai iya ciyar da shi ɗin haƙiƙanin ciyarwa. Shi Abu Hanifa Allah ya mashi rahama, shi ɗai addaran gwamen wurin kafara ta rantsuwa ko ta ciyarwa irin ta azumi, shi ɗai adda fatawar da cewa ana iya ba da kuɗi mutum ya je ya sai abin da ya kaso ya ci, amma duk saura ba su yadda da cewa ana sa kuɗi ba. Shi yasa nan cikin Muguni ya ce an yi saɓani gwargwadon abin da za a ba miskini. Imamu Ahmad ya ce in burro ce, acca ce ko alkama, to ana iya ba da watan mudu, irin wanga mudu na hidda kono. In ko ba irin shi ba ne, kamar dabino ne ko sha'ir, to a ba da nisfu sa'in min tamr, a ba da nisfin sa'i na dabino, rabin sa'i, di ba tamru ma wa dabino. Kaga kenan sai kai ƙoƙari dai kaga cewa Lalle lalle kayi abin da shi za a cewa ciyarwa. Abu Huraira ya ce yudimu mudda min ayyi anwa isha'a wa bi hadha qala Ada wal Auza'i wa Shafi. Abu Huraira ya ce in dai mudun nan yana isa, to ya ba da mudu, kama akwai abin da mudu guda yana isa wani lokaci, irin dabino da sauransu. To haka dai shi kafarorin da bambancin su. Wannan malami mai suna Dr. Muhammadu Lufayyami ya rubuta wani littafi mai suna Fiqhul Kafarat wa Anwa'iha. Wato shi duk kafara ta ciyarwa ita ce ya tsamike yayi bayanin ta da yadda aka yin ta. To Allah ya mana muwafaka.
Amin. Wannan ya ce Allah gafarta malam, mutum ne ana bin shi azumi har wato kusan shekara 2 ko zuwa 3 bai samu rankawa ba. Idan Allah ya sa zai ranka, ya zai?
Shikenan ya ranka, in dai uzuri na hana shi ya ranka, ba wani kafara da ciyarwa da zai yi, sai ya ci gaba da ranka kawai. Wanda an ka sa ma yayi kafara ta ciyarwa, wanda da gangan ya kirankawa har lokacin ya wuce, har wani Ramadana ya zo, amma dai mutum ya san ana nan ana biye shi azumin nan.
An aiko da Alkur'ani mai girma guda biyu waƙafi.
Na'am.
Wannan take cewa Allah ƙara malam lafiya, don Allah malam, menene hukuncin wadda ke shan magani don kada al'ada ta zo mata wato cikin azumi, da kuma wadda ke shan magani idan za ta yi aikin haji ko umara?
Malamai sun ce ba a dai ce sai ke haka nan ba, amma in ta sha al'adar ba ta zo mata ba sadda ta saba, ta ci gaba da azuminta. In ta sha al'adar ba ta zo mata ba lokacin aikin hajji kuma shi kenan, amma dai ba a ce dole sai ta yi haka ba.
Wannan ya ce Allah gafarta malam, shi ne yake azumi sai ya taɓa hannun mace, bayan lokaci kaɗan sai ya ji sanyi a wandon shi. Shin Allah gafarta malam, wannan wato ruwan sha'awa ne ko maziyi ne? Menene hukuncin wannan?
Shi yasa darussan azumi wanda muka yi ga NTA ga ɗazu daidai irin wannan karatu nan ne na yi karatu, irin wanga karatu na yi na magana cewa ko da ma a wurin shahon mace mutane sun bambanta. Akwai matashi wanda a cikin sha'awa, akwai wanda shi sha'awar ta yi nisa. To ga matashi tunda ya san dai halin shi haka, to yayi kaffa kaffa. An fahimta? Saboda duk da kaka ganin mutane malam, kowa da Allah ya shi daban. Ban manta wata rana hayyo ina faɗi Muzdalifa, mun yo tahiya fanfalakin tahiya, mun zo Muzdalifa mun kwanta. Wani bawan Allah ya zo ce malam bari in kwanta nan kusa gare ka. An tashi ga wahala ga yunwa da subahin bawan Allah ne ce malam to mi ahu ya za a yi malam? Nace me ya faru? Ce na yi maholki. Nace na mi? Ya ce ya yi maholkin iyali, maholki yanzu ya yi maholki ya yi inzali. Ce to ka tashi ka yi wanka da so. Ga dai wannan hali mutum ma yana iya mance ma iyalin shi gaba ɗaya saboda wahala. Sai ya gana ya mamaki ya ce ai malam ni ɗin nan kullum in bai tare da iyali sai ya yi maholki, shi har ya zama mashi lalura. Ya ce in ma zai tahiya da ruwan zahi ya ka tahiya in lokacin ɗari kada maholki ya kama shi. To kaga ai halitta akwai wanda an ka halitta, to tunda ya san irin halin shi can sadda an ka ce in azumi ya kama ba a saduwa da iyali, ba an samu sahabbai Allah ya daɗe su waɗanda suka kasa haƙuri ba, suka keta, wani ya zo har da kuka kuma ya fallasa kanshi, ya Rasulullah na halaka. Kai ni halaka da kai? Allah ya ce a nisanci iyali. Jiya na buɗe baki sai matata ta matso kusa gare ni, sai ta ɗan kware abin da da wata kwabrinta waɗai ta ɗan kware, ya ce sai na yi jima'i da ita. Ce to zauna je kai azumi wata 2. Wace to annabi wanda wanga azumi guda wata guda ya buwaya, ina magana azumi wata 2. To je ka ci da miskini 60. Yace da mi? Ai wallahi ba ka yanta wuya. Yace ai banda wuya na bani da wuya ko kaza bani da ita ya rasu. To je kai azumi, ka je kai abin nan ne, to abin nan ka ciyar da mutum 60. Ce to ina na gani. Sannan ya zanna, sannan an ka zo ma annabi da kyautar dabino, sai ce ina kake? Zo gashi ka auna mudu 60. Sai ce to ya Rasulullah wa zan ba? Yace ka je ka ba talaka mabukaci. Yace a ala abqar minni, wanda ya ni talauci. Yace yana rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya a Madina ba wanda ya ni talauci. Annabi ya ce kai tahib da shi kai Abbas.
To ƙari bisa ga wannan. Wannan ya ce shi ɗan kabu, wato daga wani ɗan kabu kabu Ya ce Allah gafarta malam, don Allah a yi kira ga masu sana'ar kabu-kabu su riƙa, wato su rage ɗaukar mata biyu biyu ga mashin cikin wannan wata mai albarka.
Lalle wannan akwai kasada ciki, ko dai ba azumi ba, to ɗaukan mata biyu kuma matasa, mutum ya jefa kanshi cikin halaka. Allah tsare mu. Akwai wani bawan Allah da an ka nemi a yi ma addu'a, mai gonar kaji, wanda Allah ya jarabta, muka ji labari da baya-baya muka ji, to muna roƙo ga Allah ya mayar mashi da alkhairi. Yana cikin mutane waɗanda suka taimaka ga harkar da'awa, yamma yi waƙafi tun tsawon lokaci, duk watan Allah yana ba da gudunmawar da aka taimaka ba masu da'awa a wasu yankuna waɗanda a can suna karantarwa. To Allah ya jarabce shi da wannan jarabawa, muna yi mashi addu'a Allah mai mashi da alkhairi. Bai kan so a huɗu sunan shi ba, shi yasa ba mu faɗi. Allah ka tsare mu da tsarinka, ka kare mu da kariyarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wata yan uwanmu da an kai garkuwa da su, maza da mata, Allah ka ba su mafita. Yan uwa da a cikin tsoro, musamman mutanen yankin Kwantaragi da kewaye, waɗanda a cikin tsoro bisa ga ɗauke sojoji da an kai, to Allah ka zama tare da su, Allah ka ba su mafita. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya na gidan da da asibitota. Yan gudun hijira, Allah ka taimaka musu. Marayu, Allah ka zama tare da su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil
Amin.